Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da dare, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya rantsar da gwamnan riƙo na jihar Rivers bayan wato ayyana shi a matsayin gwamna na riƙo a jiya Talata. Kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ya musanta zargin tashin gobara ko fashewar wani abu a matatar mai ta Fatakwal. Majalisar Dokoki ta jihar Rivers ta goyi bayan matakin sanya dokar ta ɓaci da aka yi a jihar wanda shugaba Bola Ahmed Tinubu ya jiya Talata. Matatar mai ta Dangote ta dakatar da siyar da man fetur a kuɗin naira. Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran dare. A yau dai muna Laraba 19 ga watan Ramadan shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 19 ga watan Maris ɗin shekarar 2025 miladiya. Farko kanin labaran kuka saurara, yanzu ko sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya rantsar da gwamnan riƙo na jihar Rivers Vice Admiral Ibok Ete Ekwe yau a fadarsa da ke Abuja. Wannan dai na zuwa ne bayan da shugaban ya ayyana dokar ta ɓaci a jihar jiya Talata sakamakon rikicin siyasa da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa a jihar. Gwamnan riƙo ya tabbatar da cewar zai yi aiki da masu ruwa da tsaki na jihar domin tabbatar da zaman lafiya da ci gaba mai ɗorewa. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu dai ya dakatar da gwamnan jihar Siminalayi Fubara da mataimakiyarsa da 'yan majalisar dokoki na jihar tsawon watanni 6. An dai ɗauki lokaci ana rikicin siyasa a jihar, lamarin da ya kai ga samun saɓani tsakanin gwamnan da 'yan majalisar dokoki na jihar. Kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ya musanta tashin wata gobara a matatar mai ta Fatakwal. Hakan na ƙunshe a wata sanarwa da mai magana da yawun kamfanin Olufemi ne ya fitar yau Laraba. Kamfanin ya ce komai na tafiya daidai a matatar, babu wani abu da ya fashe ko tashin wuta a matatar. A cewar sanarwar, bidiyon da ake yaɗawa a kafofin sada zumunta wata 'yar ƙaramar matsala ce da ta taɓa faruwa a baya wanda tuni aka magance ta. Sanarwar ta buƙaci al'umma da su yi watsi da jita-jitar da ake yaɗawa ta samun fashewar wani abu a matatar mai ta Fatakwal da ke jihar Rivers. Gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara ya ce za su bi hanyoyin da doka ta tanada domin ganin sun ƙwato haƙƙinsu. A wani bayani da gwamnan ya yi, ya ce tun bayan hawansa karagar mulkin jihar yake ƙoƙarin kare rayuka da dukiyoyin al'umma tare da ayyukan kawo ci gaba ga jihar. Gwamnan dai ya zargin 'yan majalisar dokokin jihar da kawo cikas a ayyukan ci gaba da yake jagoranta. Gwamna Fubara ya ce matakan da ya ɗauka ya yi ne bisa alƙawarin da ya ɗauka yayin yin rantsar da shi, sannan kuma ya aiwatar da yarjejeniyar da aka yi na dawo da kwamishinonin da suka ajiye aiki bayan da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya shiga tsakani. Ko da batun rushe zaɓen ƙananan hukumomi a jihar, gwamnan ya ce sun yi biyayya ga hukuncin kotun ƙoli kuma sun bi hukuncin da ta yanke. Gwamnan dai ya buƙaci al'umma da su ci gaba da zaman masu biyayya tare da bin doka da oda a jihar. Majalisar Dokokin Jihar Rivers ta yi na'am da matakin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗauka na sanya dokar ta ɓaci a jihar. Hakan na ƙunshe a wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun shugaban majalisar Martins Amaewhule. Majalisar dai ta yi zargin gwamnan jihar Siminalayi Fubara da zama kanwa uwar gami kan rikicin da ke faruwa a jihar. A cewar majalisar, Kotuna daban-daban sun tabbatar da cewar gwamnan baya aiki da kundin tsarin mulki wajen yin aiki da majalisar dokokin jihar. Shugaban majalisar dai ya ce matakan da shugaban ƙasar ya ɗauka yana kan daidai kuma shine abin da ya dace. Sannan sun ce a shirye suke da su yi biyayya ga matakin da aka ɗauka. Haka kuma sun nuna ƙwarin gwiwa da goyon baya ga gwamnan riƙo na jihar, wanda suke fatan zai yi aiki domin ci gaban jihar da ma ƙasa baki ɗaya. Masu kallo da sauraro, labaran dare kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar ma dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266 ko 07060859911. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
A cikin salo na bazata, kamfanin NNPCL ya ƙaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri. Ba mafarki kuke ba, da gaske ne kamfanin aiki yake tukuru domin farfaɗo da ɓangaren a Najeriya yadda za a fitar da 'yan ƙasar daga fargaba akan ƙaranci da wahalar man fetur a ƙasa. A ranar Litinin 30 ga watan Disamba shekarar 2024, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ya ƙaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri da aka kammala aikin gyaranta ta hanyar zamanantar da ita. An kammala aikin gyaranta da kuma inganta ta da kayan aiki na zamani da za ta fara aikin tace gangar gurɓataccen mai 125,000 a kowace rana. Gagarumar nasara kenan. A halin yanzu, matatar mai ta Warri a kullum za ta dinga aikin samar da lita 4,900,000 na man fetur da kuma man dizal lita 2,900,000, yayin da za ta dinga aikin samar da kalanzir lita 1,900,000 a kowace rana. Tabbas, shugaban kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL Malam Mele Kyari ya yi namijin ƙoƙari da ya tashi haikan har sai da ya tabbatar ya mayar da wahalar man fetur tarihi a Najeriya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da kansa ya saka dawowar matatar mai ta Warri a matsayin manyan nasarori cikin manyan ayyukan da zai irga cewar gwamnatinsa ta yi cikin shekarar 2024. Har ma ya gode wa shugaban kamfanin Malam Mele Kyari da ya jagoranci kamfanin bilhaƙi tare da tabbatar da cewar ya fitar da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu kunya a idon 'yan Najeriya. Ba ma iya Najeriya ba, kamfanin na iya fitar da mai zuwa ƙasashen makwabta. Matatar mai ta Fatakwal da ke aikin tace ganga 60,000 a kowace rana, ga kuma ta Warri da za ta dinga aikin tace ganga 125,000 a kullum, wanda hakan zai tabbatar da wadatar mai a Najeriya. Saura da me, tun bayan dawowar aikin matatar mai ta Fatakwal, farashin litar mai ya fara sauka a Najeriya. Dama ai al'ada ce ta kasuwa, matuƙar abu yayi yawa, farashinsa na sauka ƙasa warwas. Jinjina ga kamfanin NNPCL da shugabansa Malam Mele Kyari. Godiya ga shugaba Bola Ahmed Tinubu. Tabbas 'yan Najeriya na farin ciki da maraba da wannan gagarumar nasara da kamfanin NNPCL ya samar. Wannan saƙo ne daga 'yan kishin ƙasa. Dukkaninmu jikinmu na buƙatar kayayyaki masu gina jiki da ƙara lafiya, amma za mu samu kayan gina jikin ne daga man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Ingantaccen man girki na Alrayyan Vegetable Oil wanda aka samar daga ingantattun kayan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam.
Babu shakka akwai sinadarai masu inganta lafiyar jikin ɗan adam a cikinsa.
Mun karɓi shawarwarin likitoci da masana kiwon lafiya da suka dinga ba da shawara akan a dinga amfani da man girki da aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa. Domin kula da lafiyar jikinmu, muka zaɓi amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil saboda ingancinsa da kuma daɗin ɗanɗanonsa a cikin girki. Akwai manja da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin mai wanda aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali. Akwai mazubin jarka mai ɗaukar lita 5, akwai mazubi mai ɗaukar lita 10, akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Ana samun sa a ko'ina a faɗin Najeriya. Alrayyan Vegetable Oil, man girki da ya dace da ku.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku manta, labaran kuke kallo da sauraro kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Kuma dai wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku, za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko kuma 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba.
Matatar mai ta Dangote ta sanar da dakatar da siyar da mai a kuɗin Naira. Hakan na ƙunshe a wata sanarwa da suka fitar a yau Laraba. Matatar ta ce ta dakatar da siyar da man a kuɗin Naira domin daidaita cinikayyar ɗanyen mai da suke siya a kuɗin dalar Amurka. Matatar ta ce dakatarwar da ta yi na siyar da man a kuɗin Naira na wucin gadi ne har sai kamfanin mai na NNPCL ya koma siyar musu da ɗanyen mai a Naira. Ana dai zargin dakatar da siyar da man a Naira na iya shafar farashin man fetur, dizal da sauran dangogin man wanda ake zargin na iya ƙaruwa. Kakakin Majalisar Dattawa Godswill Akpabio ya ziyarci ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike a gidansa da ke Abuja. Hakan na zuwa ne ƙasa da sa'o'i 24 da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya sanya dokar ta ɓaci a jihar Rivers. Hadimin ministan Lere Olayinka ne ya bayyana haka a shafinsa na X. Sai dai babu cikakken bayani dangane da ziyarar da shugaban majalisar ya kai wa ministan. Ziyarar dai na zuwa ne bayan da shugaban Najeriya Bola Tinubu ya sanya dokar ta ɓaci a jihar Rivers bayan dakatar da gwamnan da mataimakiyarsa da kuma 'yan majalisar dokoki na jihar. Hukumar kiyaye afkuwar haɗura a jihar Edo ta tabbatar da mutuwar mutane 33 sakamakon wani hatsarin mota. Shugaban hukumar Cyril Matthew shi ne ya bayyana haka yayin ganawa da 'yan jarida a jihar. Ya ce haɗuran sun faru cikin watanni 2 wanda ya yi silar mutuwar mutane 33 a jihar. Ya ce ƙididdigar da suka fitar ta fara daga watan Janairu zuwa Fabrairu da ya gabata. A watan Janairu mutane 119 lamarin ya ritsa da su yayin da aka samu haɗura guda 100 da wato guda 17 wanda ya yi silar mutuwar mutane 15 yayin da wasu 69 suka samu rauni. A watan Fabrairu kuma mutane 171 lamarin ya ritsa da su a haɗura mutane 18 wato a haɗura 18 yayin da mutane 18 suka rasu da kuma jikkatar wasu 69. A cewarsa mafi yawan haɗuran da suka faru sun faru ne sakamakon tsinkewar birki, gujewan wuce sa'a, tuƙin ganganci da amsa kiran waya yayin tuƙi. Shugaban ya buƙaci direbobi da su kaucewa ɗaukar kaya da suka zarce ƙa'ida, shan kayan maye, tuƙin dare da gudun wuce sa'a. Masu kallo da sauraro, da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na wato dare a daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, ni da na karanto Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu kwana lafiya.